Wannan huɗuba tana magana akan faɗan alheri a yadda duk ɗan adam ya samu kansa, kamar yadda yanzu kafafe na watsa ko na zumunci ake kiransu ko na ɓata zumunci ne ba, wani lokacin ba za a iya cewa dai ga sunan ba, yadda mutane suke samun dama su kira sunan mutum, su zage shi, su ɓace shi, su la'ance shi, su faɗi abubuwan da duk ba su dace ba. Kurakuran ma da ake samu a lokacin sai ga har malamai suna shiga cikin wannan matsalar. Za a ga mutum mai da'awa amma yana tsinuwa, yana la'ana, wanda wannan ba ɗabi'a ce ta Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah ba su yi wannan ba, tabi'ai ba su yi wannan ba, manya-manyan malamai da ake da su irin wannan daga nesa na kusa, irin su Imamun Nawawi, irin su Ibnu Taymiyya, irin su Ibnu Jauzi, Ibnu Qayyim, nan kusa kusa irin su Usaimin, irin su Fauzan, malamai manya-manya waɗanda duk sun yi rubuce-rubuce. Wasu ma za ka ga suna rubuta Wujubu Ta'ati Sultan, littafi ne wanda aka yi shi musamman. An yi ta kawa maganganu iri daban-daban. Amma abin takaici, wannan al'umma, wato yadda na faɗa a waccan huɗuba ta sati da ya wuce, cewa yukhribuna buyutahum bi aydihim, mutane da kansu suke rusa gidansu, kuma suke rusa ƙasarsu, kuma suke rusa gidajensu, kuma su rusa kansu da kansu saboda munanan maganganu, abubuwan da ba su dace ba. Kaga mutum yana faɗin maganganu, kai ka ce shi daga sama ya faɗo, shi daban ne. A ƙasar aka haife ka, cikin mutanen aka haife ka, wasu ma sun san halinka fiye da yadda kake tsammani, amma kai za ka iya buɗe baki ka kira wani ka tsine masa albarka, ka yi addu'a mummuna. Annabi sallallahu alaihi wa sallama an jefe shi, an ƙi yarda da shi, an yanke hulɗar kasuwanci da shi, an ƙi ma yi masa auratayya, sahabbansa an ƙi, an shanya su a rana, an azabtar da su, an jefi Annabi da dutse, an gaya masa baƙaƙen maganganu, ba abin da ba a yi ba akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Jifa ake yi da dutse, suka gudu da shi da Zaid ibn Sabit, suka shiga Baitun Nakhl, wani guri da ake kira Baitun Nakhl wajen Ta'ifa a ƙasar Makka. A nan ne Zaidu yake ba mu Annabi shawara, ya ce, "Ya Rasulullah, duk in ka tsine musu wuta za su shiga, kuma in ka ce a halaka su za a halaka su, me kake jira? Allah yana karɓar addu'arka." Annabi ya ce, "Ba da wannan aka turo ni ba, Zaidu." Yanzu ina za mu je mu da za mu buɗe baki muna la'antar wani, muna tsine ma wani, muna zagin wani, muna munanan addu'a? Ai daga bakin Annabi, shi da yake uban al'umma, shi da jagoran al'umma, sai ya ce, "Ana nabiyyur rahama, ana muhdat, ni ne annabin tausayi, in baka sani ba zai ni an aiko ni ne dan rahama." Qur'ani yana cewa, "Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama ga talibai. Ana cikin wannan ne sai mala'ika da Allah ya bashi ta abin nan din duwatsun garin Makka. Duk wanda ya je ƙasar Makka ya san akwai duwatsu. Mala'ika ya zo ya ce masa, "Allah ne ya turo ni in maka magana. Sun ɓace ka, sun jefe ka, sun faɗi maganganu da babu su, ba su da kyau. Don haka Allah ya umarce ni, ni nake sarrafa duwatsu a duniya gaba ɗaya. Ya ce in koro duwatsun gabas da duwatsun yamma su matse waɗannan kafiran a tsakani har su mutu a rasa su. Me za ka ce a kai?" Ku dubi magana. Me za ka ce akan wannan? Annabi ya ce, "Ba na son a yi musu haka, domin a tsatson su za a samu mutumin kirki." Ina za ka je da la'antar mutane yanzu? Ina za ka da tsinewa mutane? Kuma mai da'awa wanda zai zo ya tsaya, buƙatarsa shi ne Allah ya yi wa kowa rahama. In ba da haka ba, don me za ka buɗe Qur'ani ka gaya mutane su yi sallah? Ina ce so kake su tsira. To kai da kake tsina musu, idan ka tsine musu, ina za su je? In har Allah ya karɓi addu'arka da kai tsinuwa, ina za su je? Azaba? To ai da'awarka ba ta yi amfani ba kenan. Kuma makasudin ka yi da'awa ma ba ta fito ba. Domin ai dama shi ne ka tseratar da mutane daga halakar wuta zuwa ga rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk magabata, wallahi billahi, Babu wanda ya taɓa buɗan baki ya tsine ma wani ko ya la'anci wani, duk magabata. Kuma babu hadisin da zaka samu wanda ya la'anci annabi ya la'ana akan wasu mutane. Annabi gani yayi wani ya haura raƙuminsa ba ta yi tafiya ba, sai ya la'ance ta, ya la'anci raƙumin, ya tsine ma raƙumin, dabba ce. Sai annabi ya ce a saukar masa da siddinsa, ba zai hau da alamin ba, a saukar masa da siddinsa ya bar. Me kuka gani? Wannan dabba ce. Dan haka in ba abin da Allah ya fito da la'ana a kansa ba, in kai la'ana to kai baka bi manhaji na annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma baka bi manhaji na sahabban annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kuma baka bi manhaji na tabi'ai ba, kuma baka bi manhaji na duk waɗanda suka zamanto sahabbai da bayin Allah malamai nagartattu da suka wannan. To da ka hudubar tana magana akan cewa mai rubutu ya la'anci wani a Facebook, mai rubutu a WhatsApp ya la'anci wani, mai hawa kan mimbari ya la'anci wani, mai hawa kan wasu abubuwa ya la'anci wani, dukkan su wallahi tallahi la'ana za ta tafi sama kamar yadda hadisin annabi ya faɗa. Za ta je sama kudu da arewa sai ta zagaya duk ƙofofin sama, ba za ta samu ƙofar shiga ba, don sama ba ta karɓar la'ana, wallahi ba za ta karɓa ba. Za ta dawo, in ji manzon Allah, sai ta kalli wanda aka la'ana, in ya cancanta za ta sauka a kansa, in kuma bai cancanci la'ana ba to za ta koma wanda ya faɗe ta za ta same shi. Sannan manzon Allah ya ce duk wanda zai tsaya ya la'anci mutane wallahi ba zai samu ceton annabi ba ranar tashin alkiyama, kuma ba za a danka masa ceton kowa ba a hannunsa. Saboda la'ana musifa ce babba. Jama'a mu riƙe harshe, mu sani duk lokacin da wani abu ya taso kar ka yadda kai munanan maganganu, ka faɗi abubuwa, ba wanda ya hana ka ka faɗi gaskiyar abubuwa, amma la'ana ba taka bace, tsinuwa ba naka ba ne, la'antar mutane ba naka ba ne. Saboda wallahi annabi bai yarda da wannan ba. Bai bi tafsirin Mamman Bello wanda ya zo a nan kusa, ina jin ɗan Shehu Usman Dan Fodiyo ne ko dai wani abu mai kama da haka, wai abin nan Diya'ut Ta'wil yana ciki, sai ya zo kan ayar da take magana cikin Suratul Baqara, wannan su ajma'i da aka ce mutane suna la'antar mutane gaba ɗaya, abin nan wato mala'iku waɗanda suka ɓoye wani abu. Sai ya ce hal ya juz, ya halatta ka ayyana wani mutum ka la'ance shi? Ya ce ba a yarda ba. Ba dama ka kira sunan wani mutum ka zage shi, ka kira sunan wani mutum ka la'ance shi, ka kira wani mutum ka zage shi, ba a yin wannan. Annabi ya yi ma wani mutum wasiya, ya ce zuwa ga wa kake kira? Ya ce ina kira da zuwa ga Allah. Ya ce zuwa ga wa kake kira? Ya ce ina kira zuwa ga wanda in shanunka ko raƙumanka ba su da lafiya, shi kake son ya warkar maka da su. Sai ya shiru, ya ce da me za ka min wasiya ya manzo Allah? Ya ce kar ka yadda ka zagi wani mutum ɗaya a duniya har ka gama yayin ka, kar ka yadda da wannan. Saboda haka in annabi zai yi ta wannan, sannan Mamman Bello ce in har za ka la'anci wani mutum kafiri wanda ya kafirta ba a yadda ka kira sunansa ba, amma in Allah ya ce fa la'anatullahi alal kafirin, to sai ka ce la'antar Allah akan kafirai ka wuce. Amma ka ayyana sunansa la ya juz, ya ce dan ba ka da tabbas zai mutu akan la'ana, kuma zai iya yiwa Allah ya gyara shi sai kuma ya faɗa da. Wata kissa da Ibnu Kasir ya kawo a cikin littafinsa na tafsirin Ibnu Kasir yake cewa idan mutum wani ba wasu ƴan uwa ne, ƴan uwan juna guda biyu, shi wannan Allah ya shirye shi wa'azi yake yi, wannan kuma banda ayyuka munana ba abin da yake, amma ƴan uwan juna ne. Sai ya ce masa kullum sai ya masa wa'azi baya dainawa. Ran nan da ya zo masa magana ya ce ai kai kam Allah wadarai kuma ka gama yawo ba ka da makoma sai azaba. Ya gama masa tatas, sai Allah ya kashe ku dukan ku guda biyu. Sai ya tambayi malamin ya ce yaushe na baka rahamata a hannunka har ka fara rabawa mutane kake hana wasu? Yaushe na baka rahamata a hannunka har kake koran wasu kana cewa sun tsiru ba za su ga rahama ba? Sai Allah ya ce masa to wancan mai mummunan aikin da kai kuɗi ne wa na gafarta masa, kai kuma zan saka a wuta. Sai yaya? Jama'a mu ji tsoron Allah. Mutane su daina la'antar mutane. Wani lokacin za ka ga har malamai akan mimbari, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Mutane su ji tsoron Allah su kame harshen su daga barin shiga mutuncin mutane. Godiya ta tabbata ga Allah Masani ga abin da yake ɓoye, masani da abin da yake bayyane, mai leƙe ko mai gani akan abin da zukata suka ɓoye, abin da harsuna kuma suke furtawa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah, wanda ya faɗa a cikin littafinsa yana mai wa mutane barazana cewa fa su daina, yana ce musu babu wani lafazi da zai fito daga bakunansu face a kansa akwai mala'iku. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya shiryar da al'ummarsa akan dukkan alheri da rabauta, ya tsawatar da su daga dukkan abubuwan da suke na haram da kuma munanan abubuwa. Ya Allah, ka yi tsira da aminci, ka yi albarka a bisa wannan annabi tare da alayensa da sahabbansa ma'abota maganganu masu kyau da kuma ayyuka kyawawa. Tsira da aminci su tabbata gare su da alayensa da kuma sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah ita ce mafita. Allah yana cewa duk wanda ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita a cikin harkar rayuwa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda duk ya dogara gare shi, to Allah din ya isar masa. Ya ku bayin Allah, addinin Musulunci addini ne na rahama cikin manufofinsa, cikin hukunce-hukuncensa, cikin matuƙarsa, cikin ayyukansa, cikin mu'amalarsa. Annabin nan na Musulunci annabin rahama ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ba mu ma aiko ka ba sai dai ka zamanto rahama ga talikai. Al'ummar musulmai al'umma ce wacce Allah ya siffanta da tausayi da rahama da ƙaunar juna. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ku yi wasiya da haƙuri, ku yi wasici da gaskiya, ku yi wasici da tausayi da rangwame da rahama da abuwa a tsakaninku. Ya ku bayin Allah, lalle rahamar Musulunci wata alama ce mai haskaka mutanenta, wanda duk ya zamanto musulmi za ka same shi yana da sifa bayyananniya, mai kamewar harshe, mai fatan alheri akan al'umma, mai yi mata addu'ar alheri, ba mai la'antarta da tsinuwa da tura ta cikin azaba ba. Wanda duk ya fita daga cikin irin wannan koyarwa ta addinin Musulunci wadda take nuna rahama, to kawai yana misalta kansa ne da kansa, amma ba yana misalta kansa ne da Musulunci ba. Saboda Musulunci bai yarda da tsinuwa ba, bai yarda da la'anar juna ba, bai yarda da munanan maganganu ba, bai yarda da ƙazafi ba. Annabin Musulunci, tsira da aminci su tabbata gare shi, yana faɗa a karan kansa yana cewa sha'anin abun yadda yake, ni an aiko ni ne saboda rahama, saboda tausayi, ba saboda azaba ba. Manzon Allah ya ce ba a aiko ni in zamanto mai yawan la'antar mutane ba. Ya ku bayin Allah, mai yawan la'antar mutane shi ne wanda ya shagaltu kullum harshensa akan tsinuwa da la'ana, wanda irin waɗannan suke fitowa akan harshensa a kowane lokaci ko kuma a wata munasaba idan ya samu dama. Wannan baya cikin sha'anin Musulunci, ko baya cikin sha'anin masu imani, kuma baya cikin abin da addini yake kira zuwa gare shi na rahama da tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa akan Siddiq da makamantansa, waɗanda su ne mafiya girman daraja a cikin addini, yana cewa bai kamata ba, ya Siddiq, ka zamanto mai la'anta, mai tsinuwa, bai kamata ka zamanto haka ba. Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya faɗa akan umum na dukkan mutane masu imani a duniya, ma'abota falala da kamala da mutuntaka. Annabi ya ce mumini bai taɓa zamantowa mai suka a ƙabilar wani ko dangin wani ba ko mutuncin wani ba, sannan bai taɓa zamantowa mai la'anar mutane ba, sannan bai taɓa zamantowa mai alfasha ba, sannan bai zamanto mai sake maganganun da ya ga dama irin yadda yake so ba. Mumini bai taɓa zamantowa haka ba. Mumini yana da kamewar harshe, mumini yana da loƙawa mutane rahama, mumini yana da tausayin mutane, mumini baya alfasha da harshensa, mumini baya la'anta da harshensa, mumini baya sake maganganu irin yadda ya ga dama, sai yadda Allah yake so.
Yayin da waɗannan sifofi suka zamanto a cikin wasu daga cikin mutane, suka zamanto masu sukar ƙabilar wasu, masu la'antar wasu mutane, ba su zamanto ahalin samun ceto ba a ranar tashin alkiyama. Kuma manzon Allah bai musu shaidar suna da imani cikakke ba, kuma ba sa iya samun ceto a wajen Allah na mabuwayi da ɗaukaka. Domin ai ita shahada ko ceto an gina ta ne akan ambaton imani da alheri da ambaton mutane da kyakkyawan hali da musu abuwa da yafiya. Sannan ceto kuma an gina shi ne akan yin addu'a wa mutane da alheri da kyakkyawar mu'amala da kyakkyawan ƙarshe. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, masu la'antar mutane da harshen su ba su zamantowa shuhada, kuma ba su zamantowa shufa'a a ranar tashin alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, la'ana dai da tsuriya addu'a ce wadda mai yinta yake yi don a kore wasu mutane daga rahama, don kuma a nesanta su wato daga rahamar Ubangiji, a kai su cikin azaba. Shi kuma musulunci yana kiran mutane ne da tausayi, da rangwame, da rahama, da sadar da zumunci, da yin addu'a, da samun aminci, da tausayi, da nema musu albarka. Shine musulunci yake kira. Sannan alamomin musulmai, ko ka cewa identity card na musulmai lokacin da suke haɗuwa, shine suna cewa amincin Allah ya tabbata akan ku da rahamar Ubangiji da kuma albarkarsa. Wannan shine abin da Allah ya ce a yi idan ma an haɗu da juna. Sai dai daga cikin mutane, Allah ya tsare mu, akwai waɗanda harshen su kullum gudana yake akan tsinuwa da la'ana sama da yadda suke addu'a ta aminci da rahama da albarka. Babu shakka. Sa'an nan kuma bayin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa la'antar mutum musulmi ko tsine masa ga ɗan uwansa musulmi al'amari ne mai hatsarin gaske wanda ya kai matuƙa wajen hatsari, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi munin tsanani ma ya zamanto iyayenka kake la'anta, domin duk wanda ya zagi wani, to babu shakka in bai rama ba ya zagi iyayensa ne, ya la'anci iyayensa ne da kansa. Bal ma ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya la'ani mumini, duk wanda ya la'anci mutum musulmi, to kamar ya kashe shi ne da makami, hukuncin su ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin wani hadisi na daban daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa zagin mutum musulmi fasikanci ne, yaƙarsa kuma kafirci ne. A lokacin da la'ana take fitowa daga bakin wani akan wanda bai cancanci la'anar ba yake la'antarsa, sawa'un waɗannan abubuwa da yake la'ana duwatsu ne waɗanda ba su da rai, ko bishiyoyi ne, ko wasu masu kama da haka, ko kuma a'a yana la'antar wasu dabbobi ne, ko kuma ma a'a ɗan adam yake la'anta, to wannan la'anar tana iya dawowa kansa idan bai yi a hankali ba. Saboda hadisin Abu Dawud da ya faɗa a cikin Sunan nashi da sanad wanda yake tabbatacce, hadisi daga Aba Darda yana cewa lalle Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa idan bawa ya la'anci wani abu, ya faɗa ma wani abu, ko ma wani irin abu ne, ko tsiro ka gani, ko tsiro ba ɗan adam ba, sai ka ce Allah ya la'ance shi, to wannan la'anar za ta hau sama zuwa sama, sai a rufe mata ƙofofin sama, ba za ta shiga ba. Sa'an nan za ta dawo ta kaɗa yamma, dama, za ta kaɗa hagu. Idan ba ta samu inda za ta shiga ba, to za ta dawo kan wanda aka la'ana in har ya cancanta. Idan bai cancanta ba, to za ta koma kan wanda ya faɗe ta, shi kuma ya cancance ta domin ya yi aikin da ya kamata ta same shi. Ya ku bayin Allah, al'ummar musulmi al'umma ce ta addini mai sauƙi, kuma addini mai albarka, kuma addini mai son ɗan uwansa, kuma addini mai son ‘ya'yansa, kuma addini mai tausayin ‘ya'yansa, kuma addinin da yake kiran ‘ya'yansa zuwa ga alheri. Kada sha'anin musulmi ya zama kamar al'amarin musulmi ba daidai yake da sha'anin kamar waɗanda suka kafirta ba, ‘yan wuta. Su ne wanda Allah ya faɗa a cikin sha'aninsu ya kuma siffanta su da cewa kowane lokaci wani ɗan wuta ya shiga wuta ya samu wata a cikin wuta, ya samu wani a cikin wuta, sai Sai ya la'anci ɗan uwansa wanda ya same shi. Wannan ɗabi'a ce ta ‘yan wuta, amma ba sha'ani ne na waɗanda suka zamanto masu imani ba. Bal ma sha'anin waɗanda suke musulmai da ‘ya'yan musulmai ɗin muminai, sha'aninsu shine tausayin juna, sadar ma juna, ƙaunar juna, addu'ar alheri ta alheri a kansu da juna, taimakonsu akan bin Allah da tsoron Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani, yana cewa ku yi wasici da haƙuri, ku yi wasici kuma da tausayi. Sha'anin mutum musulmi, ya ku bayin Allah, dangane da ‘yan uwansa shine ya roƙa musu rahama, ya ji tausayinsu, ba ya la'ance su ba, ya kyautata musu, ya yi ihsani gare su, ya yi musu addu'ar alheri a kansu, ya nema musu gafara wajen zunubansu da suke aikatawa, ba ya la'ance su, ya rinka suka su, yana faɗan abubuwan da ba su kenan ba, ya afka cikin zage-zage da faɗin abubuwan da ba su dace ba. Allah yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa, ka nemi gafara daga zunubanka ya Rasulallah, kuma ka nema ma waɗanda suka yi imani muminai gafara, ka nema wa waɗanda suka yi imani muminai mata, ka nema musu gafara. Ya faɗi a wata ayar yana cewa, waɗanda suka zo bayan waɗancan da suka wuce muminai, abin da waɗanda suka zo daga baya suke faɗi suna cewa, ya Ubangiji, kai gafara a gare mu, ka gafarta mu kuma ‘yan uwanmu waɗanda suka riga mu da yin imani, kada ka sanya gillu da hikidu a cikin zukatanmu ga waɗanda suka yi imani. Ya Allah, kai mai rangwame ne kuma mai tausayi. Allah ya jeranta lada da yawa mai girman gaske, ya kuma ba da falala mai yawa gamammiya a lokacin da Annabi ke cewa, wanda duk ya nema wa musulmai ‘yan uwansa gafara, maza suke ko mata, to zai samu lada a kan kowane mutum ɗaya. Ya kai bawan Allah, Allah ya kiyaye ka, ya kiyaye ni, cikin addu'o'inka da za ka ce, Allah ka gafarta wa musulmai maza, ka gafarta wa musulmai mata, rayayyunsu da matattunsu, zai kasance a gare ka na samun kyakkyawan lada akan kowane ɗaya da waɗannan kalmomin, tun daga zamanin Annabi har zuwa lokacin da Allah zai gaje wannan ƙasa da abin da ke bayanta. Bai ma zamanto wato a ce maka dubban mutane ba, ko a ce maka gwamman ɗaruruwan mutane ba, a'a, bal ma miliyoyin mutane ko biliyoyin mutane za ka samu, kowanne sai an rubuta maka kyakkyawa, saboda ka ce Allah ya gafarta wa musulmai maza da mata, rayayyunsu da matattunsu. Mu ji tsoron Allah, mu yi kanmu nasiha. Lalle ne ‘yan uwanmu ‘yan uwanmu ne, mu nesanci kuma abin da zai kawo hikidu da gaba da ƙiyayya a cikin zukatanmu, mu shagaltar da harsunanmu da faɗan kalmomi masu kyawu da yin addu'o'i akan al'umma waɗanda suke kyawawa. Ala fasallu alal habibil Mustafa kama amarakum rabbukum fi muhkami tanzili. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل أعمالنا في طاعتك. اللهم اجعل أعمالنا في طاعتك. اللهم اجعل أعمالنا في طاعتك. ووفقنا إلى مرضاتك. ووفقنا إلى مرضاتك. ووفقنا إلى مرضاتك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الأمن في البلاد. اللهم إنا نسألك الأمن في البلاد. اللهم إنا نسألك الأمن في البلاد. اللهم ارشد أئمتنا وولاة أمورنا إلى الخير والصلاح برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تطهر قلوبنا من الغل والحقد والحسد، وأن يطهر ألسنتنا من الغيبة والنميمة والسب والشتم واللعن والكذب والفجور. اللهم احفظ علينا أسماعنا وأبصارنا وألسنتنا عن كل ما يبغضك يا رب العالمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأعمال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها ولا يصرف سيئها إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا.
اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.